Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan kishiyoyi biyu da dodanni. Akwai wani mutum da matansa biyu, amarya da uwar gida. Suna nan sai wata rana uwar gida ta ce za ta je ta ƙauyensu ganin gida, amma a hanyar akwai dodanni masu cin mutane. Dama idan za a wuce sai an yi guzurin kutare da dama a tafi da su. Uwar gida ta shirya, aka samo mata kutare da yawa, sai mijin ya ce, "Ga karen nan nawa gagararre, sunansa Birmaliwa, mai cinye dodanni, shi zai raka ki, amma zai tsaya a baya ne, sai idan sun cinye kutaren, sannan za su cinye ki, to sai ki kira karen." Uwar gida ta ce, "To, na gode, za mu tafi sai mun dawo." Suka kama hanyar ƙauyensu. Suna cikin tafiya sai dodanni suka ɓullo suka ce, "Ke wannan mata, ina za ki?" Uwar gida ta ce, "Za ni ganin gida ne." Dodanni suka ce, "Da wa kika zo?" Uwar gida ta ce, "Da ni da karena da tsaraba." Dodanni suka ce, "Ina tsarabar?" Uwar gida ta ce, "Ga ta." Sai ta tura musu kuturu ɗaya ta yi gaba. Idan sun cinye sai su yi maza su sha gabanta, sai ta ƙara tura musu kuturu har suka gama cinye kutaren gaba ɗaya. Da suka sake taron gabanta sai ta fara waƙa tana kiran karensu, tana cewa, "Birmaliwa, Birmaliwa, uwar ƙarami za ka zo ne, uwar ƙarami mu gaida mutanenmu, uwar ƙarami." Da karen ya ji waƙar sai ya zabura a guje, bai tsaya ba sai wurin uwar gida. Yana isowa sai dodannin suka gudu, suka ci gaba da tafiya har suka isa ƙauyensu. Da suka shiga gida suka gaisa da mutanenta, sai suka tambaye ta ko yaya ta yi da waɗannan dodanni na kan hanya? Sai ta ce, "Ai karena ne ya kore su." Da mutanenta suka ji haka sai suka ce, "Ki bar mana wannan karen mana." Sai uwar gida ta ce, "Ai kuwa da nawa ne, da na bar muku shi, sai dai karen na mai gidana ne." Da dare ya yi sai mutanenta suka gina ɗaki babu ƙofa babu taga, suka jefa karen ciki. Da gari ya waye sai uwar gida ta tambaya ina karen yake, sai mutanenta suka ce, "Ai mun gina ɗaki mun sa shi a ciki, idan mutanen za su baiwa karen abinci sai su wurga masa ta sama." Ita kuma uwar gida hakan bai yi mata daɗi ba, sai ta ɗebo ruwa kamar za ta zaga bayan gida, sai ta yi ta jiƙa bangon ginin da karen yake ciki. Kullum haka har ranar tafiyar uwar gida ta zo, aka haɗa mata tsaraba mai yawa, aka tara mata kutare da yawa, wai don kada dodanni su dame ta a hanya. Idan su dodanni suka ɓullo mata, sai ta dinga ba su kutaren ɗai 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 har suka ƙare. Sai ta fara waƙa tana kiran karensu. Da karen ya ji waƙar sai ya fasa bangon ɗakin, ya fita da gudu. Dodanni sun hau kanta za su cinye ta, sai ga karen da gudu yana zuwa. Da dodannin suka gan shi sai suka gudu. Uwar gida ta koma gidan mijinta da tsaraba mai yawan gaske. Da amarya ta ga yadda ita uwar gida ta ɗebo tsaraba, sai ta ce, "Mai gida, ai ni ma ya kamata in je ganin gida." Mijin ya ce, "To, ai ba komai, sai ki shirya." Ta shirya za ta tafi, sai mijin ya ce, "Amma ina son kare na Birmalewa ya raka ki." Sai ta ce, "Ni dai ban yarda kowa ya raka ni ba." Ita ma aka tara mata kutare masu yawan gaske domin kada dodanni su cinye ta. Ta kama hanya tana cikin tafiya sai dodanni suka ɓullo mata, suka ce, "Ke wannan matar, ina za ki?" Amarya ta ce, "Za ni ganin gida ne." Dodanni suka ce, "Da wa kika zo?" Amarya ta ce, "Ni kaɗai na zo." Dodanni suka ce, "Ina tsaraba?" Sai ta tura musu kuturu ɗaya, haka ta yi ta fama da su har ta isa garinsu. Ta je gidan iyayenta, tana nan har lokacin komawarta gida ya yi, aka haɗa mata tsaraba, to amma ita garin nasu babu kutare da yawa, sai aka ɗan kalato mata ɗan abin da ya samu. Da ta kama hanya sai ta dinga jefawa dodanni kutaren har suka ƙare, kuma ba ta yi rabin tafiya ba. Da tsarabar da ta samo ta fara ƙarewa, sai ta fara da kayan jikinta. Wannan ma duka suka ƙare, sai suka ɓalle ɗaya daga cikin hannayenta, suka sake cire ɗayan, da haka dai har suka cinye ta. Wannan kenan.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like.
Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.